Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 18. A can Katsina kuwa Zainabu ta sake, masha Allah, ta yi kyau, ta sake jikinta kamar yadda mutumin ya ce zai samu mata aikin koyarwa a makarantar kuramen a nan Katsina. To bayan ya mata tambayoyi, ta rattabo masa bayanai da bebanci tsaf ya gane, ya duba takardunta, masha Allah. Nan take ya kira principal ɗin makarantar kuramen da yake abokinsa ne, ya masa bayani tare da ɗaukar takardunta ya tura masa ta WhatsApp. Cikin kwana 2 aka ce ta fara zuwa. Murna wajen Inna Adama da Abu, abin ba a cewa komai. Cikin ikon Allah ta fara zuwa koyarwa. Allah ya haɗa ta da yaran kirki a cikin makarantar, bari barin 'yan ajinta. Kafin wata 1 zuwa 2 Zainab ta yi suna a makarantar, yara da manya suna girmama ta saboda kamun kanta da son yaranta, ga kirki, kowa nata ne. Misalin ƙarfe 11 na dare, Mami tsaye gaban madubi tana kallo yadda ta yi kyau, farar fatar da take sheƙi. Ta gama shirin da tsaf cikin kayan bacci, riga da wando, ta shafa jikinta da humra mai ƙamshi, ta sanya hular bacci a kanta, ta ɗauki auduga ta zuba miski a ciki, ta janye wandonta, ta ware kafafunta, ta goga sosai, ta shiga toilet, ta jefar da audugar cikin abin shara, ta dawo ta buɗe durowa, ta ɗauki wata roba ta buɗe, ta kafa bakinta, sai da ta sha kusan rabin robar, ta rufe, ta mayar ta ajiye, ta ɓare sweet ta jefa bakinta, ta ɗauki wayarta ta kashe ƙwan wutar ɗakin, ta fice daga ɗakin. A natse take tafiya har ta iso ƙofar falon Shatima. Kaɗan kaɗan take jin ƙarar TV na tashi. Da sauri ta nufa hanyar da za ta sauka ƙasa. Da sassarfa take taka step tana saukowa. Kicin ta nufa, ta dafo masa kofi kamar kullum, ta ajiye a wajen haɗaɗɗen cup glass, ta ɗora a kan madaidaicin tray ɗin tangaran, ta buɗe fridge, ta ɗauko tufa ɗaya ta yanka masa, ta jera gefen cup ɗin kofi ɗin, ta ɗauka ta koma sama. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Wani irin sanyin ƙamshi da ke hancinta, ta lumshe ido ta buɗe tana kallon sa zaune saman sofa. Ya kafa ma TV kyawawan fararen idanunsa yana kallon tashar Aljazira. Sanye yake da wando iya gwiwa da singlet, ita ma fara. Kyakkyawar baƙar fatarsa, jikinsa mai yawan gashi duk a bayyane, sai sheƙi yake. Aka sumar kansa lufa kwance, kyakkyawar fuskarsa ba za ka gane yanayin da take ciki ba. Mami ta ajiye tangaran ɗin ta yi saman cinyarsa tana shafa sajensa tana kallon sa. Kallonta yana faɗin, "Ouch sweetheart, za ki karya ni fa, bani kofin." Ya ƙarashe maganar yana zura hannunsa cikin rigarta yana mata wani fitinannen kallo. Idanunta ta rumtse lokacin da ta ji yatsunsa biyar sun ratsa tsakiyar fatar ƙirjinta. Ɗumin leɓɓansa ta ji cikin kunnenta yana hargitsa mata lissafi yana faɗin, "Sweetheart, coffee." Dariya ta kubuce mata tana buɗe idanunta ta ce, "Ba wani kofi mai abu, kai yadda kake so sai ka sha kofin," ta faɗa tana gyara zamanta sosai a jikinsa yadda zai yi yadda yake so, don ta san halinsa, da zaran ya fara salonsa baya son a katse masa. Take take yake jin abin ya fice a ransa, shi yasa take taka tsantsan da guje masa idan ba da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kusan 15 minutes yana cakuɗa ta kafin ya ce ta basa kofin ya sha. Da kanta ta basa ya sha, ta basa tufa ya ci, ta manne a jikinsa suna hira abin gwanin ban sha'awa kafin su koma daga cikin bedroom don suka ƙarasa wasan cike da son juna da faranta wa juna rai. Da asuba yake faɗa mata tafiyarsa Tunisia. Momi har da ƙwallarta ta kewarsa da za ta yi. Bayan kwana 3, Kairi Clinic and Maternity. Mami tsaye a cikin ofis ɗinta tana tattara takardu, waya manna a kunnenta, magana take cike da natsuwa. Salon yadda take magana zaka gane da Oga Shatima take magana da shi, wanda yau kwanansa 3 baya ƙasar. Tana sanye da orange dogon riga mai bala'in kyau, ta ci adon stone, ta ɗora rigarta ta likitanci, tana sanye da baƙin gilas. Murmushi take saki a natse, fararen haƙoranta suna haskawa, tana magana tana wani fari da idanu. "Mi abu, please, so nake na wuce Galadanci na ga su Baffa, daga can na wuce Rafin Sanyi daga jikin Allah. Kaga yamma ta yi sosai, idan na isa gida za mu yi magana. Please, hope kana lafiya, ya sanyin Tunisia?" Shatima daga can, wanda shigowarsa kenan daga meeting, yana baje ya baje saman sofa cikin wani tsararren falo ya amsa, "Alhamdulillah sweetheart, ya aiki da fama da jama'a? Okay, bye, ni ba zan fita anjima, bye." Ya ƙara shi maganar yana katse kiran. Mami ta jefa wayarta a jaka ta Ta jera takardun waje ɗaya, ta cire rigar jikinta, ta ninke ta ajiye ta wajen ajiya, ta sanya hijab ɗinta orange har ƙasa, ta ɗauki jakarta ta fito. Tana rufe ƙofar ta zara key, tana ma mataimakiyar ta magana. Maryam ta shigo da sallama. Mami ta ce, "Kaiwa nake gani, daughter?" Maryam ta ƙaraso ta rungume Mami tana murmushi ta ce, "Allah Mami, na yi missing ɗinku da yawa ke da Daddy. Karatu ya hana da zuwa, rabona da ku tun 40 ɗin Yaya Abdul, gashi har ya yi wata 2 da kusan kwana 6 a ƙasa." Mami Bilkisu ta yi murmushi ta kama hannunta ta ce, "Aiko na ji daɗin ganin ki, daman daddyn ku baya gari, mu je to fatan Abida da abbanki sun san da zuwanki." Maryam ta yi dariya ta ce, "Ai su suka sauke ni daga makarantar mu suke an yi taron iyayen yara, kin ga yau Juma'a ai na kwana miki biyu." Mami ta sumbace ta ta ce, "Na gode sweet daughter, kin ga ko gobe zan je Abuja wajen antinki." Tsallen ihu ce tana rukunkuma Mami ta ce, "Zan je, don Allah ki roƙa min Abba da Ami." Mami ta ce, "An gama daughter." A wuleliyar motar Mami ash kala mai shegen kyau suka shiga baya. Direba ya ja suka tafi kai tsaye Galadanci. Ta sanar da direban ya fara kai su saboda yanzu daidai lokacin da za ta samu Baffa Liman ne a gida. Suna zuwa Inno ta tarbe su kamar za ta goya Bilkisu, a mutunce suka gaisa, an cika musu gabansu da kayan motsa baki. Inno ta ce, "Ya wajen Ummul Khairi, tana lafiya ko? Shekaran jiya Aisha ta kira mun gaisa, wallahi sai korafi take akan kun ki zuwa." Mami ta ce, "Wallahi Umma, laifin Shatima ne, ya ce wai idan ta gan mai rigima za ta ya fi son ta karasa ta kabar ta cikin natsuwa. Amma gobe ina so na tafi. Baffa yana nan kuwa? Ban gansa a rumfar gate ba." Ino ta ce, "Ni ma hakan ya sa ban matsa ma Shatima ku je ba, za ta fi yin takaba a can da kyau. Babanku na ɓangaren sa, ɗazun yayi baƙi, to tunda suka tafi bai fito ba, ƙila lazimi yake, mu je mana ku gaisa." Mami cike da murna ta amsa da to, ta miƙe, Maryam ma ta miƙe, tare suka tafi ɓangaren liman ɗin. Indo ta fara shiga da sallama, yana zaune yana jan tasbi. Amsawa yana kallon ta, can nesa da shi ta zauna tana faɗin, "Bilkisu ce ta zo." Liman ya ce, "Masha Allah, to ta shigo mana." Indo ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Bilkisu, ku shigo." A natse suka shigo, bakin Bilkisu ɗauke da sallama, ta zube nan ƙasa saman kafet tana gaishe sa cike da ladabi. Liman ya amsa fuska sake yana faɗin, "Ya aiki Bilkisu, ya wajen matata mai rigima?" Mami ta amsa da, "Lafiya lau Baffa." Maryam ce kamar yadda Mami ce ta gaishe sa. Baffa ya ce, "Ina kika sami yarinya mai hankali haka?" Mami ta ce, "Maryam ce, ɗiyar kwamishina Aminu, abokin daddyn Kairi." Liman ya ce, "Masha Allah, na tuna ta kam, yanzu kusan sau biyu ai suna zuwa da iyayen nata taron gaishe ni. Ki ce da yake kuma ɗiya." Mami ta yi murmushi ta kalli Maryam ta ce, "Daughter, don Allah ki je ɓangaren Umma ki jira ni, yanzu zan fito sai mu tafi, kin ji?" Maryam cike da ladabi ta ce, "To Mami, sai kin fito." Ta masu liman sallama ta miƙe ta fice, amma sai ta tsaya a ƙofar falon ta laɓe tana faɗin, "Me Mami ba ta son na ji?" Mami Maryam tana fita ta yi ƙasa da kanta cikin ladabi ta ce, "Baffa, ina da magana da ku, don Allah ina so ku fahimce ni sannan ku min kyakkyawan zato. Na san duk duniya idan ba kai ba, ba wanda zai saka minista ya amince da wannan abin kai tsaye." Baffa ya murmushin su na manya ya ce, "Bilkisu kenan, na san ki tun yarintarki, har yau ban taɓa jin ko ganin abin ƙi ba wajen mijinki da sauran 'ya'yana ko matata ga ta zaune. Don haka faɗi duk abin da kike so na saka Abdallah ya miki, matuƙar bai saɓa wa addini ba, na miki alƙawarin zan saka shi miki. Saboda baki taɓa zuwa roƙon wata alfarma wajena ba Bilkisu, don haka faɗi ko ma me, kanki tsaye kin zo wajen da za a share miki hawayenki insha Allahu." Mami cikin ƙwarin gwiwa ta buɗe bakinta ta ce, "Na gode Baffa, Allah ya ƙara girma, don Allah don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baffa, so nake ka saka Shatima ya auri Kairi daga ta idar da takaba." Sam Bilkisu bata ga lokacin da liman da Indo suka miƙe ba, sai salatinsu ta ji suna tafa hannayensu. Daga can kuma ƙofar falon ƙarar zubewar Maryam suka ji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan ji, me zan gani? Mami, aure tsakanin uba da 'yarsa?" Ta ƙarashe maganar tana fashewa da kuka ta da miƙewa tsaye. Mami a mugun kiɗima ta miƙe tsaye, hankalinta ya yi masifar tashi ganin Maryam tsaye ta ji komai. Shegiya munafuka, gara da kika ji ai. Ba Mami ba. Baffa Liman kansa hankalinsa ya ƙara tashi ganin Maryam ta ji komai da Mami ta faɗa masa. Hakan yana nufin babu maganar su ji yadda aka yi Ummul Khair ta halatta Shatima.
Ya aure ta, bare su roƙi alfarmar a bar maganar iya su kar kowa ya ji Kairu ba 'yarsa ba ce. Ganin Maryam ta juya a guje za ta bar falon, Baffa ya ce, "Don son ki da Annabi Maryam, tsaya, zan nemi alfarma a wajenki don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Cak Maryam ta tsaya tana jin wani irin mahaukacin kishin Kairu da haushin Mami, tunda har ta furta aure tsakanin Shatima da Kairu, ta san ba su ne suka haife ta ba. Haka yana nufin idan Kairun ta aure Daddy Shatima, ita ba za ta taɓa samun sa ba. Fashewa ta da kuka ta jiyo ta nufo wajensu ta zube ƙasa cikin kuka ta ce, "Baffa, gani, insha Allah zan yi muku kowace irin alfarma ce insha Allah." Mami kuka take sosai, ta yi zaman yan bori a gaban Inno. Iya tashin hankali Mami ta shiga ganin Maryam ta gama sanin komai, ga ta gaban Baffa zaune har suna neman alfarma wanda ta san baya wuce su roƙe ta ta rufa masa asiri. Abin maganar iyasu bayan ta san mutum na yanzu zai yi wuya hakan ta samu. Wayar mamin da take cikin handbag ɗinta ta ɗauka ruri, cikin sauri ta buɗe tana kallon wayar. Sunan Shatima ne yake yawo saman screen ɗin wayar. "Ya Allah," shine abin da ta furta tana saka wayar a silent. Baffa ya koma ya zauna yana faɗin, "Allah ya miki albarka Maryama, na gode sosai. Alfarmar da nake nema ita ce yanzu za mu ji yadda aka yi Ummul Khair ta zama ba 'yar Shatima ba har ta halatta ya aure ta. Ko ma yaya aka yi, na san wace ce Bilkisu, ba za ta taɓa abin da ba sanin Abdallah a ciki ba. Don haka ina so ki ji komai ta faɗa a gaban ki saboda ki cire zargi kuma rufa mana asiri, ki binne maganar a nan inda kika ji ta. Duk wanda ya rufa wani asiri, shi ma Ubangiji zai rufa masa duniya da lahira. Wannan ita ce alfarmar da nake nema wajen ki." Baffa Liman ya faɗa yana kallon Mami tare da cewa, "Bilkisu, ki bar kukan, muna jin ki, ki gaya mana me ya faru shekarun baya har Ummul Khairi ta zama ba jinin mu ba. To ya aka yi take jinin mu?" Sosai take kama ta. Inno ta share hawayen fuskarta tana faɗin, "Liman, wallahi ba zan yi kafara ba. Duk abin da ya faru yana da nasaba da lokacin da wannan yarinyar mara jin maganar mu ta uzura ma Bilkisu akan bata haihuwa har suka yi rikici da Shatima. Dudu aure shekara 2 bai gama rufawa ba amma sun takura ta haka. Kuma ai ni ce ya kamata a ce na yi, amma ban yi ba saboda na san Allah ne mai bayarwa." Mami ta ɓarke da kuka tana faɗin, "Tabbas Inno, haka abin yake. Wallahi duk Anta Aisha ce ta janyo mana har muka yi abin da gashi yanzu dole duniya sai ta sani. Dama komai nisan dare dole gari zai waye." Shin bai asalin labarin su? Masu sauraro, ku biyo mu, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Abdallah Shatima Umar Fulani ne na asali. Mahaifinsu Umar malami ne babba mai tsoron Allah. Su shida ne wajen mahaifinsu, shine ɗa na uku wajen Liman Umar, kuma shi ɗaya ne wajen mahaifiyarsa. Ran da ta haife sa ranar ta rasu, ta bar ma Inno amanarsa. Liman Umar Fulanin garin Malam ne, nan ne asalinsu, amma tun zamanin kakansu suke garin Jigawa. Liman tsayayyen namiji ne a gidansa, yana da rufin asiri. Tun can asali suna da dukiyar dabbobi da suka gada wajen iyayensu. Su biyu ne wajen iyayensu, shi da Rabi'atu. Matansa na aure biyu. Inno ita ce uwar gida, 'ya'yanta biyar, sai Bahijja wacce ta kasance mahaifiyar Shatima. Bayan aurensu da shekara 5 ta samu cikin Shatima. Ta sha wuya kafin cikin ya girma har ya kai ga haihuwa. Ran da ya zo duniya kuwa ta ce gagarin kwanan cikin ciwon mutuwa ta dinga saka masa albarka da yafe masa akan naƙudarsa da ta bata wahala. Ta bar ma Indo amanarsa, ta kuwa riƙe, dan Shatima bai san wata uwa ba bayan Indo. Yadda ta raini 'ya'yanta haka ta raine sa, ta tarbiyyantar da shi. Munir shine babban su, sai Aisha shi yake bi ma Aisha, shi kuma Nuruddin yake bi masa, sai Balaraba da autarsu Bahijja wacce ta ci sunan mahaifiyar Shatima. Dukkansu suna da aure da yara, sun samu ilimi na addini da na boko sosai. Shatima tun yana yaro mutum ne mai barkwanci da wasa da dariya, haka bai da kin jama'a, kyakkyawa ne sosai, bakin Bafulatani ta laulayi, baya da jiki amma akwai kyawun jiki, ga farin jinin al'umma. Haka yana da wani irin kwarjini. Allah ya haɗa shi da 'yan uba nagari masu ƙaunarsa kamar yadda Liman ya fi son sa, sai dai ba za ka taɓa ganewa ba. Duka karatunsa har jami'a a nan Najeriya ya yi, saboda shi mutum ne wanda baya da girman kai ko kaɗan, duk da kuwa mahaifinsa na da hanyar fitar da shi. Tun yana secondary school Allah ya haɗa su aminci da Aminu Alhashim. Duk da sun girme masa, amma jininsu ya haɗu suka zama aminan kirki. Aminu ɗan Kazaure ne, yayin da Hashim ɗan Ringim ne.
Ko da Shatima ya fara aikinsa, bai fara da ƙaramin aiki ba, da babban muƙami ya fara saboda ƙwazonsa. A lokacin ne ya fara fita ƙasashen waje yawon tsawon shekaru 4 ya yi a Australia kafin ya dawo. Yana dawowa ne Allah ya haɗa shi da Bilkisu Bilal, wato Mami. Lokacin bata ko gama secondary school ba Allah ya ɗora masa masifar santa, ita ma lokacin ta kamu da matsananciyar ƙaunarsa. Bilkisu Bilal su huɗu ne wajen iyayensa, Adamu shine babba, Bilkisu na bin sa, sai Abdulrahman and Fauziya ita ce ƙarama. Kowaccensu a yanzu tana da aure, a yanzu yana da aurensa da yaransa. Fauziya ce ɗaya ɗa ɗaya da Mami saboda Fauziya ce ɗa ɗaya da Mami saboda ba su san Khairu ba 'yarta ba ce. Masha Allah suna da kyan zuri'arsu. Mahaifiyarsu ce Bafulatana, mahaifinsu Bahaushe, farare ne tas, masha Allah suna da rufin asiri daidai gwargwado. Masu sauraro, ma kashi na gaba.